Mijin Haihuwa, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Mun tarar Anty Hajjo da ƙawayenta sun yi mana girki ga lemuka masu sanyi. Sun gyara gidan tsaf. Ƙawar Anty Hajjo, Anty Ummi ce ta zubo mana muka yi sallah muka sauka a kansa. Anty Hajjo tana ta murmushi don labarin kuɗin liƙin da ya ja magana ya mata daɗi. Ta ce kuma kin ga Abban Sadiq ne ya bani ya ce in ba shi gudunmawarsa, ni kuma da ba gwauro ne ya yaye ni ba, ko Lubar ban faɗa mawa ba bare ta ba shi. Na ba ta ta yi wa 'yan DJ liƙi da shi. Ga shi kuwa ya ja magana. Shewa muka ɗauka har da tafawa. Sai ƙarfe 9 muka ji motocin 'yan kawo amarya. Ɗakinta suka wuce da ita ba su kawo ta gurinmu ba. Inda ƙanwar babarmu ta ce to sai ku taso mu je wa amarya sannu da zuwa. Anty Hajjo ta ce a haba dai Baba Sa'ade, ai tunda ba su kawo ta nan ba sun yi kaɗan mu bi su wallahi. Da sun zo dai za mu tarbe su ƙadaran ƙadahan. Komawa ta yi ta zauna ta ce to ai shi kenan tunda kin ƙi 'yar nan. Ba mu ce mata komai ba muna ta hirarmu. 'Yan kawo amarya sai shige da fice suke yi ta gabanmu, har dai suka fara tafiya. Ni ma ƙawayena da ƙawayen Anty Hajjo suka yi mana sallama suka tafi gidajensu. Anty Hajjo ta ɗauki matar Yaya Ali suka wuce gidan babarmu, inda ta ce min kada in sake in ɗora abin karyawa za su yi da mu, don ta zo da doya mai yawa. Na sake gyara gidan na gyara wa yara kwanciyarsu na rufo su na dawo ɗakina. Baby Aishe tana barcinta na rufo ɗakin na yi kwanciyata da yake na gaji nan da nan barci ya ɗauke ni. Ban ji shigowar ango mijin amarya ba. Musa ya shigo yana baza babbar riga ya rufe gidan, hannunsa da ƙatuwar ledar amarya. Ya sayi kazar burola ƙatuwa ta gasu ga Rufaida masu sanyi da tarkacen kayan shayi. Ko tunanin ya siyo wa Luba bai yi ba bare 'ya'yansa. Ya yi 'yan dube-dubensa bai ga buhunhunan shinkafa da sauran kayan gara ba. Tunawa ya yi Luba ma sai washegari aka kawo mata su aka yi buɗar kai. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce ita ma wannan sai goben kenan. Amma da sun kawo yau gobe ba sai a farke taliyar ba Luba ta dafa mana gaba ɗaya. Amma dai ba komai. Ya gama haske-haskensa sannan ya shiga ɗakin amarya da sallama a fuskarsa. Da fara'a kamar gonar auduga. Ya ce Assalamu alaikum ya ke Aishatul Humaira amaryata. Aisha ta buɗe mayafinta ta yi masa murmushi cikin sassanyar muryarta ta ce, Amin wa alaikassalam ya kalamallahi Musa farin cikin raina. Musa ya ajiye ledar ya jawo ta ya ce, anya zan iya gabatar da nafila kuwa? Ko dai mu bari sai gobe? Ta ce a'a Habibi bari dai mu yi sallar sai mu ci kazar amarcin. Hakan suka yi kuwa Musa dai duk sonsa da nama ya kasa ci, saboda ɗokin amaryar tasa. Ita kuma fargaba ce ta hana ta ci sosai fatanta dai ta yi masa daidai. Ta sha dai nonon ya tattara su ya mayar a ledar. Da kansa ya fara cire mata kayanta yana ta murmushi. Da yake akwai wutar nefa ɗakin fayau da haske. Yana cire mata rigar murmushinsa ya ragu. Ganin wasu halittu sun yi sujjada suna ta karkarwa. Ba dai haka suke ba a riga yake ganin su kamar za su tsone masa ido. Ɗago ɗaya ya yi ya ƙare masa kallo ya sake shi ya kwanta ya ɓar. Aisha dai ta sunkuyar da kanta tana nadamar ba wa Habu damar da ya maida mata nonuwa kamar na mai shayarwa biyar. Yana ta luguguyce su, ita kuma kuɗi ne a gabanta. Ga shi tun a nan ta ga illar raba kaya a karɓi kaya. Haka ya haƙura ya kashe wutar ya kamo ta yana naniƙarta. Yana faɗa ma kansa cewa ai dama nono abincin yara ne ma. Ya fara yi mata wasanni. Da yake an shigo fagenta sai ta fi shi iyawa ta tsotse shi tas ta lashe abinta. Musa ya fita a hayyacinsa cikin matsananciyar sha'awa ya mirgina ta. Tafiya ta yi tafiya Musa ya ji guri babu mai gadi. Ko Lubar da yake raina ta ta fi ta matsewa. Zirarrab ya shige ya nemi tsokokin jikin wajen ya rasa. Sun yi nesa da juna. Jinsa yana yawo a cikin wata hanya shahararriya ne ya saka shi sake lumewa, yadda idan ya yi wa Luba har kuka take yi ta yi ta yunƙurin guduwa, amma ita ko gizo ba ta yi ba. Gaba ɗaya ya shige har 'ya'yan jikinsa, sannan ya ji alamar ya taɓa wani abu. Haka ya fara abu don a mugun matse yake, ya yi banke-banken magungunan man fawa. Ransa baƙiƙƙirin a haka ya yi ba don ya gamsu ba ya janye jikinsa ya juya mata baya. Aisha ta rasa me yake nufi. Ai dai yanzu ta matse da a ce kafin ta gyara ne da ƙila ba zai yi ba ma irin saurayinta kenan. Jin ya fara munshari sai ta tashi ta lalubi wandonsa ta haska da wayarta. Kuɗi ne cunkus a hargitse da alama na 'yan gudunmawa ne fal. Aljihun ta kwashe rabi ba tare da ta ƙirga ba ta cusa a fas ɗinta. Ta rufe a durowa ta yi kwanciyarta.
Barci mai nauyi ya yi gaba da ita, don ba laifi an sha kacaniyar biki. Ba su farka ba sai da gari ya yi haske, a gurguje suka yi wanka suka yi sallah. Aisha ta ce, "Ina kwana Habibi?" Musa ya ce, "Lafiya lau ɓarka duniya." Aisha ta ce, "Me kai ka kira ni?" Ya ce, "Da sunan da ya dace da ke na kira ki. Don kutumar ubanki ɓarka duniya, ko ba a ɓarken kika zo min ba. Gaba kamar an jefa ni a masifa, to wallahi in har kina son zama da ni sai kin dawo min da lefena. Na rage wahala. Ke wannan ko bazawara mai 'ya'ya 10 albarka, ai kin cuce ni Aisha. Wallahi ban yi zaton wuta a masaƙa ba." Aisha kuka ta fara yi tana yi masa rantse-rantse wai bata san kowanne irin namiji ba ne, ta dai tsallake kwalbati ƙila shi ne ya sa ta buɗe, amma in dai lefe ne ya rufa mata asiri za ta sa a ɗauko masa. Musa a fusace yake ba ƙaramin tausar kansa yake ba ma da bai ɗebe ta da duka ba. Ba don kada ya jibge ta a fasa kawo masa gara ba ma da sai ya kumbura mata fuska. Haka suka zauna sun yi jigum-jigum. Ya sani idan ya kore ta shi ma dole 'yan uwansa su ji babu daɗi. Kowa yana nan ba wanda ya tafi, dole ya daure ko don dariyar da Luba za ta yi masa, don ya cika mata baki a kan Aisharsa da yawa. Ledar kazar amarcin ta dawo jin ta fara jin yunwa. Musa ya tashi ya fizge ledar ya ce, "Ke da Allah saki mana, kin ci rabonki ai, baƙar munafuka." Ya warce ya fita ya shiga ɗakin Luba. Yaran suka fara rige-rigen gaishe sa. Ita ma Luba ta gaishe sa ya amsa duk ransa a jagule. Ya ba ta ledar ya ce, "Ga shi ku ci da yaran." Luba ta ce, "To me muka samu haka, to madalla." Yaran suka fita ya ce, "Luba, ina kika samu kuɗin liƙin jiya?" Ba wata shakka ta ce, "La, ai na sake ni ma ban sani ba, ashe Abban Sadiq ne ya ba wa Anty Hajjanmu ta baka gudunmawarsa. To kai kuma ba kwa shiri bare ta baka, shi ne kawai na fitar da kai kunyar 'yan DJ da su kamar yadda ta sa ni." Musa ya kwafa ya ce, "Ai shi kenan, ita dai Hajjo ta tsane ni, amma na samu alheri yadda ba kya zato fa. Ki gaya mata wani hanin ga Allah baiwa ne." Luba ta ce, "To ya kwanan amarya?" Musa ya ce, "Ya kwanan ɓarka duniya dai za ki ce. Wannan amarya gaba kamar ƙofar shiga gari. Ni don Allah ma tura yaran nan gidan babarmu ki ɗan sama min nutsuwa kin ji my beauty." Dariya ce ta ƙwace wa Luba. Ta danne ta da ƙyar ta ce, "A'a, ba za a yi haka ba wallahi, ka koma gurinta, babu kyau bayyana sirrin matarka. Mu mata suna muka tara, kowa da baiwar daɗinta, ita ma a hankali za ka saba in ka yi mata daidai." Musa ya ce, "Allah ya kiyaye, to sai dai idan doki zan zama. Ke ina ga fa Aisha kalar halittar matan Larabawar ƙasar Oman ce da ita, su ne mazajensu za ki ga gabansu kamar na doki." To wallahi ba da ni ba. Jin sallamar almajirin Iya Ladi ne ya sa ni fitowa na karɓi kular hannunsa guda biyu, da ta doya sai ta suya milk. Na juye na ba shi ya tafi. Na ɗeba wa yara suka karya, ni ma na ɗiba raina fal da farin ciki. Alhakina Abban Khairat ya haɗu da fafaranda sunan wani mangwaro. Ganin da yawa sai na ɗiba wa amarya da ango na kai masa ɗakina. Na same shi ya zube kuɗi a gaba yana ta jera su. Na ce, "Ga shi." Ya ce, "Tsaya, ajiye Luba. Kuɗin nan fa jiya dam suke a aljihuna, yau kuwa kin ji su na fito da su 'yan kaɗan." Na ce, "Ƙila a zuciyarka ne ka kambama yawansu." Ya ce, "To ina ga hakan ne, to Allah ya sa musu albarka, ni ba zan gane su waye da waye ma suka ba ni ba tsabar jama'a." Na aika Khairat ta kai wa amarya. Khairat ta ce, "Umma ita ma jera kuɗi take yi irin Abbanmu." Na ce, "Ikon Allah, har an fara kenan. Dama na ji labari. Dama an yi bare aure ya zo an ciyo basussuka, ai ni dai dole in dinga kula da kayana." Haka ango ya fice bai sake shiga gun amarya ba. Ta yi baƙi masu ganin ɗakin amarya. Suka cika ɗaki har wajen ɗaya babu mai gida bare in tada hayaƙi. A sallami amarya da baƙinta amma shiru. Na ji sallamar Anty Hajjo inda ta zo min sallama washegari da sassafe za su ɗauki hanya. Ta miƙo min ƙatuwar kula tana dariyar zolayata. Ta ce, "To 'yar gatar babarmu, ga shi ta ce ki huta da girki gobe kya yi muku." Na ji daɗi inda na ce, "Allah dai ya biya uwarmu maganin kukanmu." Na buɗe kula na ga fal da mandi rice ta ji naman rago yankan Yarbawa. Na kalli Anty Hajjo na jinjina mata ina cewa, "Wannan dai aikin ƙaramar uwa ne, Allah dai ya saka miki da alkhairi." Murmushi ta yi kawai ta janyo wani zancen.
Ni da yarana muka ci muka yi nak. Na zuba wani a filet na kira Khairat ta kai wa amarya. Anty Hajjo ta balbale ni da masifa a dole na juye na fasa ba ta. Duk da haka ba ta daina mitar wai ba ni da zuciya ba. Ni dai na yi shiru ina ta jan ta da hira ganin ta share ni ta mai da hankalinta kan wayarta. Tun ba ta amsawa har dai ta huce ta ajiye wayar. Labarin daren amarcin Musa na bata ta dinga dariya. Shi kenan muka ci gaba da hirarmu. Sauran abincin na kai shi ɗaki na adana saboda dare, tunda Anty Hajjo ta tsare gida. Sai la'asar sannan na ga ƙanwarsu ta shigo da ƙaramar kula an shige ɗakin amarya. Sai a lokacin 'yan buɗar kai suka fara zuwa. Dangin Musa sun baza tabarmai ana kiran a zo a ba su zannuwa da buhuna da tabarmi da kuɗaɗe, sai fara'a suke yi. Sun saba ko haihuwa na yi sai babarmu ta yi musu rabon nan da yake mu Fulani ne, gani take yi ko don abin da ta bayar a so 'yarta. Sai dai su karɓe suna godiya ana ta murna an ci banza. Tunda duk yawansu sai ta ambaci sunan kowa ta ba shi, su haka al'adarsu take. Kuma da yake suna tanadi za ki ga ko mara kuɗi ne sabga ta taso tsaf zai yi rabonsa. Sai dai abin mamaki ban ga ana shigowa da kayan arziki ba, sai jerin tsofi suna ta shigowa hannu na dukan gwiwa. Aka zauna jaram-jaram kamar masu zaman makoki. Daga ƙarshe wata tsohuwa ta miƙe ta kira yayar su Musa, Anty Najiba. Gefe ɗaya ta yi mata ƙus-ƙus. Magana ce ta ba su da halin yin gara amma ga 20,000 a ba wa ango ya rage na cefane. Ta karɓa ta ce ba komai ai dama mutum muka nema kuma kun ba mu alhamdulillahi. Dama wannan ai al'ada ce ba wai dole ba. Insha Allahu daga mu dai ba ku da matsala. Tsohuwa ta ce Allah sarki sannunki Najiba. Dama shi ya sa aka ce lallai ke za a nuna min in isarwa da saƙon nan. Ashe sun sani, kin samu shaidar duniya wa lahira. Allah dai ya ji ƙan Dakta. Ta ce ba komai wallahi ai rayuwar nan har ka yi bikin ma ai ka gode wa Allah Baba. Ta karɓi kuɗin Musa har da godiya ta dawo ta zauna. Kafin minti 10 babu dangin Musa sun zare jikinsu sun fice salin alin. Dariya Anty Hajjo ta yi ta lalubo waƙar an zo a ci banza, banza ba ta samu ba sai a tashi a je gida. Ni dai ɗakina ɗaya na fece da ta sake jiƙa min aiki. Ita ma nata suka tafi. Sai dai Anty Hajjo ta ƙi tafiya na rasa me take jira sai murmushi take yi. Kamar jira yake yi su fita sai ga uban gayyar ya shigo. Ya yi dube-dubensa bai ga komai ba ya yo kaina ke Liba. Na ce Liba ina suka shigar da kayan ne? Na ce wanne kaya? Ya ce kayan gara mana. Na ce to ni ma bai gansu ba ƙila gidanku suka kai. Ya ce a'a daga can fa nake mun haɗu dai da Anty Najiba ta bani wai 20,000 kuɗin kan kayan. To ina kayan suke ko suna ɗakin amaryar? Anty Hajjo ta yi caraf ta ce ai ba su yi maka gara ba. Sun ce ba su da hali. Wannan 20,000 ɗin dai ita ce mazan suka haɗa da ƙyar suka baka. Ai ka ga bambancin inda yake ita 'yar macen dai ashe ita ce dai mai halin bari a mora. Musa ya ce ke Hajjo, kanki ake ji. Ni bari in tambayo Aishar. To hauka ake za a ce ba su yi gara ba ƙila dai kura suka rasa wacce za su turo ta.